A Fir'auna, bokaye sai suka gaya mai cewa za a haifi wani abun haihuwa daga Bani Isra'ila, cikin Bani Isra'ila, shine dalilin gushewar mulkinka. To daga lokacin da bokaye suka gaya wa Fir'auna haka, cewa sun karanta a tarihi, to sai Fir'auna ya sa doka a dinga shiga gida-gida da wuƙaƙe, duk jaririn da aka samu sabon haihuwa a yanka shi. In mace ce kar a yanka ta, tunda dama ba ca aka yi mace ce za ta yi dalilin gushewar mulkin ba, namiji ne. To ana nan ana nan, a lokacin ba a haifi Annabi Musa ba, sai mahaifiyar Annabi Musa alaihi salamu ta ɗauki cikin Annabi Musa. Abin duk da ke bayyana ga mace in ta ɗau ciki sai Allah ya hana a gani a gane. Kawai mun ƙwarewar mace ba ta ganin mahaifiyar Annabi Musa da cewa wannan tana da juna biyu, ko kumburar ciki da yake tasawa na mace mai ciki babu, ko zazzaɓi na shiga ciki babu. Ta gama goyon cikinta, haihuwa ta zo, ta haihu, Annabi Musa ya faɗo ba kuka, bana tana makota su ji kukan jariri. Sai kawai ta ji ana magana ana cewa in baki ji tsoro ba ki shayar da ɗanki, za mu kiyaye miki shi, in kuma kin ji tsoro ki sanya shi a akwati ki je ki jefa a cikin teku, za mu dawo da shi gurinki. Kar ki ji tsoron zai dilmiye ko zai mutu ko zai hallaka ko wata dabbar ruwa za ta cinye shi. Sai ta ji ana magana haka. Ya kai kamar watanni 3 tare da ita, al'amarin uwa kai damuwa, sai ta je ta samu wani ya mata akwati. To in ta zo wannan da su same shi ya mata akwati, bayan ta gaya masa sai ya fahimci lalle akwai wani abu, sai je kai gulma fada Fir'auna. Ko da ya je sai aka mantar da shi mai zai faɗi, aka ce ya zo zai kawo wargi, aka ba shi kashin tsiya. Da ya koma sai ya tuna, ya dawo sai aka mantar da shi, aka sake ba shi kashin tsiya. Da ya koma sai ya tuna, ya dawo sai aka mantar da shi, sai da ya ga sau sai ya ce to wannan yaron da ake faɗa ne, in ya girma ina da rai na yi imani da shi. Shine wannan wanda ya zo abin ya katami imana hudun nan. To lokacin da haka ta faru, Fir'auna a mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ga abin da aka gaya mata. To da aka yi akwatin aka bata, sai ta sanya akwatin, sai ta sanya Annabi Musa cikin akwati. In ba kuma ce ba mun karanto ba yanzu yanzu cewa ƙarƙashin gidan Fir'auna an tsaga ruwa daga teku yana zuwa. Da ta jefa akwatin nan, Annabi Musa na ciki, Allah ya hana akwati ya nitse, ya hana ruwa ya shiga. Annabi Musa kuma sai irin yadda jarirai ke yi, in ya sa yatsarsa a baki sai Allah ya dinga bulbulo masa da madara ta yatsar, ya sha lafiya shi kalau, ba yunwa ba kishirwa, ba wani kifi da ya kawo masa hari ko wata dabbar ruwa, dorina da waye da waye da waye, duk Allah ya kare. Shi kenan da akwati ya zo sai ya bi wannan ƙofa ta ruwan da yake zuwa gidan Fir'auna. Shi kenan yaran Fir'auna sun zo suna wasa a gefe, sai ga akwati, suka jawo suka ji nauyi, suka buɗe sai ga jariri lafiya lau. Sai suka je suka ba da labari cewa ai gashi. Da aka Fir'auna ya ce a kawo, da aka kawo sai ya ce a kashe shi. To sai zama Asiya matar Fir'auna ita ce remote control din Fir'auna. Ita kuma Allah bai bata haihuwa ba. Ko da ta ga Annabi Musa da shauran kowa ya ga Annabi Musa sai ya ji yana son Annabi Musa. Shine wa alqaitu alaka mahabbatan minni. Kowa ya ga Annabi Musa sai ya ji kamar zai haɗiye Annabi Musa dan soyayya. Wannan mace ta ce a'a, la taqatu, kar ka kashe shi, a sa an yafa ana akwai tsammani zai mana amfani mu da kai, kai auna ta zahuwa da ko ma mu riƙe shi ya zama ɗa. To shikenan, ka san iyayenmu galibi, barin gaya muku, mutane uku mata sun fi mulki da su. Babban malami to a gida ya fi kan mota laushi. Allah gafarta malam. Kun ji ɗaya? Babban mai kuɗi a gida ya fi kan mota laushi. Babban mai mulki, ba ka ganin wane, ba ka jin abin da ake gaya wa ne. Saboda haka manyan mutane ne mata.
Kun fahimta ko? To shikenan, sai aka ce to yanzu ya za a yi? Yanzu sai a nemi wadda ce za ta shayar da wannan jariri. Fir'auna ya yi da'a ga matar shi, a kawo wannan mata. Annabi Musa ya ƙi karɓar nono, a kawo wannan. To can ma biyar Annabi Musa sai ta ji labari, sai ta ce da 'yar uwarsa, ana cewa da ita Hamna, "Hamna, ki je kusi ki ta ki buɗo labarinsa." Ko da ta zo ta ga abin, sai ta ce, "A hal adullukum ala man yakfulu? Ba na nuna muku wanda zai shayar muku da wannan jariri ba? Ai gidanmu da kwai wata mace mai daɗin nono, ka ina tsammanin wannan in ta zo ta bashi nono zai karɓa. Duk matan gari baki ɗaya ya ƙi an san nonon su." Sai aka taho da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce in ka dal tubdi bihi, kaɗan ya rage ta ce ɗana ne, saboda uwa malam. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Haba malam, ce ka rasa wanda za ka rena sai mahaifiyarka, ka rasa wanda za ka ci mutunci sai mahaifiyarka. Wallahi kaɗan ya rage. Allah ya ce laula an raba dana ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta ba da ta fallasa. Ita ce ɗana ne, kaga da an kashe shi. Allah sai ya hana ta ta faɗi wannan. Annabi Musa tana uwarsa tana karɓa, tana karɓa, tana nuna mai nono, haba sai kwat kwat kwat. Fir'auna ya ce to a nawa za ta shayar? Aka tsadance, kaga an dawo mata da ɗan yanzu kuma cikin aminci, ga security, ga albashi na, ga girma, ga mutunci, ga ɗanta tare da ita. Allah kenan. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi kenan aka gama shayar da Annabi Musa, aka dawo da shi. Sai da ya shekara 32 a gidan Fir'auna. To a lokacin yana yaro da aka dawo da shi wajen Annabi Musa, a wajen Fir'auna, sai Annabi Musa ya ja gemun Fir'auna, sai da Fir'auna ya fidda tusa. Ruko ma da ya ce wannan kai, wannan ba mutum ba. To a nan har yayi himma a kashe Annabi Musa. Ta shine sai ita matar sannan da ya Asiya ita ce mutum ne mana, yaro ne, bai san me yake yi ba, don haka bai san girman ka ba. In ba kana so gwada shi, kawo wuta da zinariya ka gani. Sai aka sanya gaushin wuta a wannan kwano, zinariya a wannan kwano. Har Annabi Musa zai ɗau zinariya, sai Jibril ya cire hannun Annabi Musa ya ɗora akan garwashi. Sai Annabi Musa ya ɗau gaushin wutan ya sa a harshen sa. To shine da farko Annabi Musa in yana magana sai yana gura gura, shine wala ya kadu yubiyin din da Fir'auna ke faɗi. Eh, gashi nan ba a iya magana. Kun gane yanzu fasara aya ko? Shine ma'anar wala ya kadu yubin, kun gane ko? Saboda wannan konewa da wuta ta yi wa harshen sa. Amma da wancan addu'a, rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli, to shi kenan sai Allah ya walwale masa komai ya faɗi ana ganewa. Ina fata an gane. To Allah ka yi mamu muma. Amin. Wa dubbo lokaci yayi ko? To mun aje a nan, in Allah ya so ya yarda sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.